Kuke makaranta ba?
An kore mu ba kuɗin satin.
Ina babanku?
Ya wai ya ce mu zauna shi ɗari a gunki wai mu sai kun. Na mu ya tabbata.
Na ji ruwa sai na haɗu da wani abokina, wani talakan abokina ya zo yana bani labari akan harkokin.
To muke sun Najeriya kenan.
Ya jama'a, wa shi akwai mutane irin wayannan.
Zo ka ga sauran wayancan da nake so in nuna ma, saboda su ne yake shigowa da su. Ina ba wani suna yawancin sauri ka bari da ba su gane me kake nuna.
Abin da nake so da kai, saboda baƙon fuska ne, duk inda yake ina son ka je ka nemo shi.
Yanzu kawai kan da kawo kukan shi zai ga ya taɓa fatanya da ido ɗaya yana tafiya shirge kamar a baban mutane.
Ranka shi daɗe, wannan kullum da kake gani yana
Ai abun ne ba da haji malam. Wallahi wai da
Yawa, saboda haka ni Alhaji Dubu a wannan garin kowa ya san waye tabbas. Saboda haka na sai wannan kangon so nake gaba ɗaya unguwar nan sai na sai shi ya zama mallaki, sai a buge ta ma a kan kunnuwa. Ni Alhaji Dubu.
Ki faɗa maka ne da rani da Allah rayuwar nan ya kishe da kuɗi malam tun da Allah ya
Alhaji Dubu yana nan.
Kai, rayuwa, rayuwa babu daɗi ka ji malam. In ba ka da shi shikenan ka zama matsiyaci. Zo mana, kun dawo ba ma magana.
To ba mun je makaranta ma mu ci komai ba wallahi.
Ai na san ba ku ci ba.
Wani gaskiya nuna muke ba abin da muka ci.
To tunda kun dawo, misali yanzu ku shiga gidan ku ce ma umman ku ta ba ku kwano, misali shi a je a so kunu na 50 ku dan ku farfa dai kafin.
Me kun na ko wannan ba ya cinye jaka ba.
To ai babu, ka san babu, in ina da shi Allah na tuba mai abin nan, ka je abin da na ce maka da shi za ka yi amfani. Ana da ya zama babban banza.
Shi kenan yanzu ma in baka da shi, in baka da shi ba ƙaramin yaro yana niyan gaya maka magana. Inna lillahi wa rayuwa fa kenan, da ba haka nake ba.
Assalamu alaikum.
Eh.
A gari ya iki.
Lafiya lau wallahi.
Bana biyu
Ga wani zuwa.
Ne harkokin rayuwar nan.
Wala ai ba a ci ba.
Kai, mutum ya gaskiya rayuwar nan ta yi tsada mutum na. Ta addu'a mutum na. Gaba ɗaya yanzu a ce talauci da ya biya a dubu mutane mutum na. Hai.
A'a, hai malam, abun babu daɗi. Wallahi tun jiya ban ci abinci ba. Yanzu yara na ma sun dawo daga makaranta ba ma abinci. Naira 100 nake da na ce ma su je su ɗauko kwano ne su je wajen talatuwa mai kunu ta zuba musu na 50 su sha. Kowa ya zauna a haka. Kawai ka san menene? Bari in shiga gidan nan, gidan nan da matsala. Saboda ita ma uwar gidan ba ta ci ba. Wayan da
Sai dai ka shi fito. Dama.
Daga ina kuke? Makarantan fa?
An koro mu ba kuɗin satin.
Ina babanku?
Ya wai ya ce mu zama shi 100 a gunki wai mu sai kunu na 50.
Ya ban ijiya ne da zai ce ku anshi ₦100?
Wani kunu 50 ma zai mana tan zaɓa mun je makarantar ma an koro mu ba kuɗin satin.
Ni fa umman mu yunwa nake ji.
To autawa kake so in yi tun safe ni ma din ban ci komi ba. Uban ku dai kun san dai halin shi. Kila ma da ya baku gwara ya ɗauka ya je ya ba na waje. Ya kuke so in yi?
Auta, kai da nace a baka kwano da ara mun 100 a siyo kunu shine har yanzu na ji.
Ban bayar ba, ban bayar ba, me kake bani? Tun safe ka fita gidan nan baka bani kuɗin abinci ba. Yara sun je makaranta an koro su kuɗin sati, sai dai kullum kai kenan zama akan layi. Ba aikin fari ba na baki zaka zo ka kawo wani shirman banza shirman wofi. A wallahi gwaran auri kare da irin aurenka. Haka kawai aurenka ko auren asara.
To amma ya ke kin san ba haka nake ba. Da ina tunanin atan fa naira 30,000 da leshi ba wanda kalan da baki sa ba. Ai yanzu dai bala'i ne ya tunjima mana. To Allah na duba wanda kuke cewa ban bayar to ku cinye ni.
Ai ba za Haka ka bar gidan ma ni zan riga ka bari ai.
Ni barin gidan ma zan yi.
Ni wallahi yunwa yake.
Ko in baban ku ya dawo ku ce mishi na je dawowa.
Ina za ce kin je?
A'a ku dai ce mishi na je in dawo.
Daɗe sarki malami, wallahi wani abu na gano ne a cikin garin nan mun fito daga sallah.
Eh.
Kai.
Sallah bar?
Eh, abin nan gaskiya abin mamaki ne. Mutane yadda suke yawo a cikin gari.
Eh.
Ni ɗan gidan malam Tanimu can ya gano shi an biyo shi ana a tare a tare.
Ka san ɗan gidan malam Tanimu ɗan iska ne? Dan na gan shi a bayan masara na da na shuka ta nan ta bayan gari da awaki da mutane sa su cinye shi har da shi. Wai yau kana awaki ne shi har da shi. Shi har da yara ake cin masarar nan.
Kamar ka san me zan faɗa, ai masaran nan na gani a cikin buhu buhu ya ciko shi damdam ya taho ana ɓarawo ɓarawo har zan buge shi sai na ce bari dai na sauri in zo in baka labari saboda na san kai mai son labari ne. Na taho kuma nan wani ya tare ni shi ma yana kawo korafin an ɗauke mai wai zakara.
Wai shi garin na wayan na ka lalace ba nan a bada a Malamin me yasa muka bar garin lalace ba ku kawo labarin tuntuni?
Haka ya lalace ina.
To gaskiya malamin na ɗau mataki a garin nan. Don duk yawan da ya ɓalle da ke ko masara a kawo mun shi nan ga iyayen shi da yara ga mutanen gari babu magana sai an je kotu sai mun giya za a bulale shi kwantara mai ruwa da sanya safiyan nan a gane mun shi.
Yau ranka shi daɗe, abin da ya kamata ka yi kenan ka ɗauki doka, ba kamata ka bar shi ba ka kalli mutane kara zube ana ta yin abin da ba shi ne ba. Kaga mutanen gari ai da kai za su dinga yin kuka, za su ce sun kawo korafin wannan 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 ka ƙi yin komai. To kaga dole za a ɗauke ka dai kawai kamar dai baka da mutunci. Ranka shi daɗe, ka yi haƙuri.
Amma dama ina da burin ɗaukar matakin nan. Ina ta so ɗau matakin nan akan yara masu ciran masara ba su noma ba ko tushe ba su shuka ba ko ta karsan da rake baka dasa ba wai ka ga almajiri ko yaron gari ya ja ƙwallo da ya shigo ita gari yana sha. Wannan ai ba adalci bane.
Gaskiya ba adalci. Wani ma ranka shi daɗe ma zai zo ya wuce yana kallon ka yana yi, wani ma cewa zai yi kaga tsinan ne ba zai je ya huta wa rayuwar shi ba, ya zo yana zagin ga kuma idan ta yi Shine nan kan gaba kan ya zo ya dinga ɓallan ma yana sha. Wani ma da na gani tuni ina faɗa ma har da kawo.
Maliman, ina kake?
Ga nan.
Zan ɗau tsauran mataki a garin nan. Saboda abin da ake a garin nan baya dacewa. Sauran ƙayyakun garin nan kaji abin da ake. Saboda nan ne babban gari, sauran ƙananan ƙananan garuruwa sun abin nan ba sa wannan irin abu, amma babban gari shi kaji ana nema ya lallace, matakin da za mu ɗauka kenan. A bisa wannan abubuwan da ake yi.
Mutanen gari ko za su ko gode.
Wa alaikum assalam, wa alaikum assalam. To Allah lafiya?
Bayar Allah, ki ba mu amsa mana, muna tambayan ki kin yi shiru.
Lafiya kika zo kina kuka bayar Allah?
Zaki
Lafiya kika zo ba da kina kuka kuwa? Lafiya kuwa? Hai, garin nan nawa ba lafiya ba. Me ya faru ne?
Ni da mai gidana ne. Baya bani abinci, ɗan sana'ar da nake yi. Ya cinye min kuɗin da kayan ɗaki na duk ya saida.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai gidanki?
Mai gidana.
A wannan mai gidan naki a ina ke? Yana nan a garin nan?
Yana nan.
To gaskiya mai gidan naki ya kamata a zo min da shi. A zo min da shi mai gidan naki yanke mushi hukunci kuwa.
Da gari wannan ai na gane ta, matar Malam Bello ne wannan.
Yanzu wannan matan Malam Bello yanzu lalace haka?
Ita ce wannan.
La ilaha illallah. Ka duba yarinya an ɗauke ta daga gidan mutunci an ba yaron nan da kamar abin arziki na zuwa baban shi gona, amma yadda ya auren da ne zai suke ta igiyar ruwa jibi ta lalace.
To.
Gashi gida ba kayan akwatin ta ma na biki ya siyar.
To ranka shi daɗe, abin da ya sai
Abin da yake shi yasa duk lokacin zai wuce kunnan sai ya kawo mun gaisuwa saboda kar ta kawo kukan shi, zai ga ya taɓa fatanya da ido ɗaya yana tafiya shege kamar akwatin ta haihu.
Ranka shi daɗe, wannan kallon da kake gani yana ma na munafunci ne, ya san da abin da yake aikatawa, saboda ko da an kawo shi ƙara domin a goyi bayan shi za a ce yana da
Saboda in kina da mutunci idan ka kawo gaisuwa zai tafi gona.
Haka yake.
To amma ma liman, ka san me nake so da kai?
A'a.
A hanzarta a je a kawo min yaron nan.
To.
A je a kawo mai gidan nan nata. A da ƙirga kin kawo karan mai gidanki. Ki tashi ki tafi gida, zan sa a zo min da shi. Abin da muka yi sa a gidan mota ga ni gashi ga ki ga kuma liman za a yanke mai hukunci. Kun ji ko? Yawwa, haka ake so. Yarinya mai mutunci an ɗauka an bai yaron nan. Shi sa yaro in dai Ai in dai yaro zai zauna ba zai nemi sana'a ba, ya dinga shan wuya.
Abin ne da abin mamaki.
Ka tuwo tarkwaɗe ɗayan yaro. Allah ya ce mata.
Kokarin da yake yi ya bari ne.
Ya na basir ne kashe shi. Basir. Ka san basir har ya yake yi.
Ranka shi daɗe, ai ni da na ga abin kamar abin arziki yana
Ai haka ya ka samu mai tsiro. To har mai yaɗo ana samu. Har mai yaɗo. Kai ma wannan zaman da kake ba ka shan maganin basu wannan sai yaɗo. Ba nan ba ka shan maganin basu ma liman. Sai ki yaye nemo, sai dinga nemo wurin tabarma. A rasa da za a dinga zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bai taɓa faɗa mun haka ba, amma yau da yake kaga babu hajijiyan wuyan da take tashi, wai haka zan bar su ba abinci. Da ba abin da ban ma da gidana ba a ci ba nama. Gidana rayuwa ma yanzu abin ba tsoron Allah, ba tsoron Allah. Yanzu da zan je wajen wani aminin nawa in ce ya taimaka mu, shi ya kama zagi na ina bar wajen. Ni na san haka zai faru. To amma fa ina tunanin cewar Allah nan, ni a gani na in dai aka ce maka gidan nan aka za a zauna ba abinci, ina tunanin ba za ta iya barin gidan nan, kuma gaskiya ba zan so haka ba, saboda in mata ba gidan ma ni ban da kuɗin aure wajen, don wallahi ba kuɗi ni wallahi. Amma anya ba zan je nema Alhaji Dubu ba, na ji ana ta labarin Alhaji Dubun nan, gaskiya wajen shi ma za ni.
Na sai wannan gida, nan gaba kaɗan ma akwai fegin da za a nuna shi ma zan sa. Yawwa, saboda haka ni Alhaji Dubu a wannan garin kowa ya san waye ni tabbas. Saboda haka lallai duk abin da aka ce an kawo mu Alhaji Dubu, ko na rigima ko ba na rigima ba, in dai an zo da shi sai na siya.
Wannan ya zama mallakin ka.
Yawwa, in na ga kamar yadda na sai wannan kangon, so nake gaba ɗaya unguwar nan sai na sai shi ya zama mallaki,
Sai a buge ta ma a kamfanuwa.
Ni Alhaji Dubu.
Lafiya?
Wallahi ba lafiya.
Na zuwa. Na ganka a cikin wannan kuma dai ka ce mun ka babu lafiya.
Wallahi bari ka zan faɗa maka.
Me yake faruwa?
Tsakani da Allah rayuwar nan yanzu shi da kuɗi. Malam, tun da Allah ya samu haɗu. Tsakani da Allah ina so ne ba maɗin tambaye ka.
To Allah ya sa na sani.
Malam, din Allah, wai ina ta ji a jarida da gidan rediyo ana ta Alhaji Dubu, kuma an ce Alhaji Dubu na a ƙauyen nan yake. Aka nuna min da Alhaji Dubu nan
Kwarai da gaske ka samu, in dai Alhaji Dubu ne. Alhaji Dubu ai na san shi, mutumin kirki ne wannan.
Ai eh, to ni ma na ji ana faɗin haka, shi je wajen shi.
To malam, na ji kana gaggauta zaka je wajen Alhaji Dubu ɗin nan, lafiya dai ko?
Ya tsakani da Allah, gaskiya tsakani da Allah ba lafiya ba.
To ba lafiya ba malam, zo mu je.
Gaskiya tsakani da Allah ni dai in zaka raka ni ka zo mu je, kawai ka zo mu je in zaka raka ni.
To mu je kawai malam.
To mu je, shine ai abin da nake so da kai kenan dama. Ai abun ne ba daɗi haji malam. Wallahi wai da kana niyan kamar da ni hanyar da na biyo ne.
A ba cewa kai wajen Alhaji Dubu ba, to ina ruwanka, ka zo mu je kawai malam.
To ai ni misali ina ya ba titi za ka miƙe da ni.
Zo mu je.
To shi kenan mu je.
In ka siya unguwan nan, mu kanmu za mu ji daɗi, za mu kuma ga ɗanka shi ma yana tasowa, ka ga duka za mu ji daɗi. Gaskiya ne, shi yasa nake son tafiya da kai.
Ai mu gaggauta zuwa wajen nan, mu gaggauta, mu gaggauta. Ai faɗuwa ta zo daidai da nan ne, to mu nan ma.
Lafiya, mai ke tafe da ku? Ya aka yi ne?
Ranka ya daɗe.
Barka dai.
Yawwa. Ai ba sai ka tsuguna ba ne.
Tashi, tashi.
Ai ba Ai ba sai ka
Wannan mutum ne mai imani. Haƙuri ne wannan.
Ka ga abun manya, Allah na tura ya ba abun manya dole wannan. Yawwa, ranka dai, to abun magana tsakani da Allah, ranka ya daɗe, abun da zan faɗa gaskiya ba mai daɗi ba ne.
To me ya zo da kai? Kawai ka ga Ni fa na kawo ka hanya, ka gani kace in rako ka.
Ba mai daɗi ba ne gaskiya.
Na zo wajen wannan malam.
Mai gida, mai da kai.
Alhaji Mu mun san da taimako da
Alhaji Dubu. Ni Alhaji Dubu, duk abin da ka zo da shi na ɓangaren taimako, na ɓangaren wani abu, insha Allah Mai gida ba shi da wasa, ka faɗi abin da ke
Ai mun riga mun san wannan abun ba ma Mu je kawai.
Alhaji Dubu, kai ne mai kuɗi a garin nan, kamfanonuwa da gidan mai da kuma kanguna kana da shi.
Ina da shi.
Tsakani da Allah, Alhaji Dubu, na zo ne zan sai maka da ɗana.
Ɗanka? Eh, ɗana.
Daga ina kuke? Makaranta fa?
An koro mu ba kuɗin satin.
Ina babanku?
Ya wai ya ce mu zauna shi ɗari a gunki wai mu sai kun.
Na ji yawwa, yana haɗu da wani abokina, wani talakan abokina ya zo ya bani labari akan haka.
To muke shi Najeriya kenan.
Kai jama'a, wa shi akwai mutane irin wayannan.
Zo ka ga sauran wayancan da nake so in nuna ma, saboda su ne yake shigowa da su.
Okay.
Ina ga abin da suna yawan suna sauri ka baro da ba su gane me kake nema.
Abin da nake so da kai, saboda baƙon fuska ne, duk inda yake ina son ka je ka nemo shi.
Yanzu kawai kan kawo kukan shi zai ga ya taɓa fatanya ido ɗaya yana tafiya shege kamar agwagwa ta yi.
Ranka shi daɗe, wannan kallon da kake gani yana
Ai abun ne ba daɗi haji malam. Wallahi wai da
Yawa, saboda haka ni Alhaji Dubu a wannan garin kowa ya san waye shi tabbas. Saboda haka na sai wannan kangon, so nake gaba ɗaya unguwar nan sai na sai shi ya zama mallaki, sai a buge ta ma a kamfanonuwa. Ni Alhaji Dubu.
Ki faɗa maka ne ki da da Allah rayuwar nan ya kishe da kuɗi. Malam, tun da Allah ya
Alhaji Dubu yana nan.